Yes, wata 3. Awal. Babban laifi kika yi.
Me na yi?
A gaskiya Aisha, ba zan ɓoye miki ba. Na kamu da yawa.
Ban gane ba.
Ina son ki. Kuma idan son samu ne, ina so a ɗaura aurenmu da ke a nan kwana kusa. Gaskiya kin kyau.
Kada ka manta, ni mata aure ce, kuma matar abokinka.
Ki manta da wannan batun. Na zo ne in faɗa miki cewa ina son ki.
Awwal.
Aisha. Ya ɓata miki rai ko? Shi ne ya sanadin zubar hawayenki.
A'a, ni na ɓata masa rai. Takaici na ma ya fita da ɓacin rai.
Kin san wani abu? Daga yau ba za ki ƙara yin kuka ba.
Saboda ni?
Saboda ni ne zan aure ki.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Ni ne ya kamata in aure ki, ba shi ba. Saboda shi azarbaɓi ya aure ki. Yanzu kuma mai guri ya zo, mai tabarma zai naɗe.
Yanzu dole sai na koma na ɗauko baki.
Ina za ka je kake sauri kamar za ka tashi sama, ango na?
Anisa, ya dace a cikin gane girman addinin ki da kuma al'adarki.
Ya Sadiq, idona ya rufe, wallahi kai kaɗai nake gani. Kuma idan babu kai ba zan iya ci gaba da numfashi.
Tabbas yana da kyau ki je ki gaggauta sallama da kuma ban kwana da waɗanda suke da kima a idonki. Dan na san tabbas Anisa za ki mutu.
Zan mutu, amma ba zan mutu ba sai da igiya aurenka a kaina. Saboda na gaya ma Umma cewa ko da a ce na mutu, a ɗau gawata a kai gidanka matuƙar ana son zaman lafiyar ruhina.
Kai, Anisa kenan. Wannan al'amarin naki tun yana bani tsoro har ya zo yanzu yana bani mamaki. A ƙarshe dai yanzu ni wallahi dariya ma kike bani.
Soyayya tawa kake yi wa dariya, ya Sadiq?
To idan ban yi dariya ba ya kike so ne? Ke Anisa, ni na rasa gane wace kalar hauka ne akan ki wallahi. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci cewa haƙaƙi ba za ta taɓa cimma ruwa ba.
Za ta cimma ruwa matuƙar da rai a jikina.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na shiga uku. Allah sa mafarki nake yi.
Ba mafarki ke ba Aisha. Da gaske ne, ki buɗe idanunki sosai ki ga haske, sannan ki buɗe kunnenki ki saurari masoyinki.
Awwal, me yasa ka zaɓi ka rusa min duniyata kuma ka rusa taka?
Ba ni na zaɓin mu kaina haka ba. Kaddara ta ce zaɓin miki a matsayin abar ƙauna.
A'a, a'a, babu ruwan ƙaddara a cikin wannan lamarin. Kar ka ɗora a ƙaddara abin da bata sani ba.
Ba na son kowa ya kusanci inda yake, saboda ina da zafin kishi. Kuma ni miki alƙawari, matuƙar in na aure ki, ba zan taɓa bari hawaye ya zuba a fuskar ki ba, sai dai in a mafarki.
Awwal, kana bani mamaki.
Ki daina mamaki, saboda ni kaina na daina mamakin haka.
Duniya kenan. Wai a ce mutum da amininsa amma yana cin dunduniyarsa.
Ina tausayin 'yar uwarki wallahi.
To ko za ki shigar mata ne? Dama na fuskanci kamar faɗan ya fi ƙarfinta.
Allah sarki, zuciyarmu iri guda ne da ita.
Kin san ita raguwar zuciya ce da ita, ɗan abu kaɗan sai ya saka ta kuka. Ke? Me kike nufi? Ban gane ba.
Ke jarababbiya, ba abin da nake nufi.
Sai kin gaya min yaushe za ki kashe aurenki ki fito na aure ki, saboda ba zan iya jurewa da rashin ki ba.
Wallahi ba ni bace. Shi ne.
Shi ne me?
Ƙwarai kuwa, ni ne zan aure ta da zarar ta fito, saboda ba kowace mace take da nagartarta ba.
What? Awal?
Ko yanzu ka sake ta, idda ta kawai za ta yi, ni kuma in aure ta.
What? Awal?
Kwakwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ya ke ta. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ka ma yarinyar nan kishiya baka gaya min ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta tudun na tsira, sai dai kashi inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da za ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa?
Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta tabar gidan nan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi?
Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.